Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ta ƙasa ba ta fayyace inda wannan ayari na motocin Faransa yake nufa ba. To ko yaya masu gwagwarmayar neman ganin sojojin na Faransa sun bar ƙasar suka ji da tafiyar tasu? Bane Ibrahim na daga cikin jagororin gwagwarmayar, cewa ya yi.
Sai dai mu ce alhamdulillah, tunda gwagwarmayar da mun ka soma tun 2 ga watan Septamba an fara cin moriyan gwagwarmayar nan. Amma kakan da mun ka gaye shi ban ma daga kawa a cikin gwagwarmayar sai mun ga cikin dakarun nan na ƙarshe ya bar ƙasanmu. Tunda Faransa kun san ba ƙasa ba ce da ake iya a yarda da ita. Muna sa ido a bisa kan kakan da za su janye dakarunsu.
Ta hanyar wani zama ne dai da aka yi tsakanin ɓangarorin sojin Nijar da na Faransa aka tsaida jadawalin tafiyar sojojin. A ƙarshen tattaunawar aka amince da kafa wani kwamiti na haɗin gwiwa da zai gudanar da tarurruka akai-akai don sa ido kan ayyukan janyewar, abin da masana tsaro da diflomasiya irin su Mustapha Abdullahi ke cewa in an bi komi a hankali za a rabu lafiya.
Sun yi taro an gane ma juna nan da ya kamata a yi. Ina tsammani abin bata kamata ba a ce ya kawo wata targaɗa, amma har yau samari ya kamata su yi sannu kar su je su jawo wani faɗa, don lalle lalle sun tafi ba da son su ba ne. Amma dai harkar diplomasiya, yau sojawan Faransa sun tafi, yana watakila in wani sabon gwamnati ya dawo na farar hula ya zo a samu gane ma juna, watakila a sake bincikawa a gani kakane za a ci gaba da hulɗar tahiya ɗin, ko wani horo ko wani taimako ne tsakanin sojawan Faransa da na Nijar.
Ko da yake Muhammadu Abdulkadir da aka sani da suna Mai Dalili Namu, wani na hannun damar shugaba Muhammadu Bazoum, na ganin akwai matsala.
In akwai maganar fargaba, waɗannan sojoji da suka karya lagon demokaradiyya su ne ke da shi, saboda yanzu ba su da wani makami wanda za su ci gaba da farfaganda da shi na cewa ƙasar Faransa ta hana musu lumfasawa. Saboda sun fi kowa sanin irin gudunmawar da waɗannan sojoji suke kawowa ta hanyar ba su bayanan sirri. Ganin irin yadda 'yan kwanakin nan abubuwa suke ci gaba da rincaɓewa, wato 'yan ta'adda na faɗo mana cikin ƙasa, abubuwan asha da asarar rayuwa da kayayyakin aiki sai ci gaba da yawaita suke yi sakamakon rashin bayanan sirri.
Wani sabon babi ne dai na tarihin zaman Faransa a Afirka aka fara juyawa. Sojojin juyin mulkin Nijar ne suka buƙaci janyewarsu cikin gaggawa bayan hawansu mulki a ƙarshen watan Yuli, kuma shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya sanar da ficewarsu a ƙarshen watan Satumba.
Dan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Tchima Illa Issoufou,